بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana ta Asabar 22 ga watan Allah, watan Rajab, wata na bakwai na shekarar Musulunci, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya zo daidai da 3 ga watan biyu na shekarar 2024 na miladiyar Annabi Isa alaihi salam in saha. ‘Yan uwa musulmi, mun tattaru ne a wannan bagire mai albarka, masallacin Ahlus Sunna na Izala a wannan garin na Alkammu, domin tunatar da junanmu al'amari mai girma, shine al'amarin addinin Musulunci. Alhamdulillah, ɗaliban ilimi iri na sun gabata, sun kuma yi nasihohi masu ƙima. Allah ta'ala shi ba su ladar karantarwa, mu kuma Allah ka ba mu ladar aiki. Ni an ce in yi magana ne akan wani mai matuƙar muhimmanci cikin babin tauhidi. Abu na uku cikin babin tauhidi, yadda malaman tauhidi sun ka kasama abubuwan, shine al'ibadatu, wato ibada. Da in kai magana tauhidi, kai magana da garin tauhidi, to sai ibada. To ibada duk abu guda ne, tunda duk abu na tauhidi, sai dai su malaman tauhidi kowanne sun bashi matsayi ne. In ka gama wannan sannan ka shiga wannan, kuma ana so duk ka game su ka aikata su wajen bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa musulmi, abinda aka nihi da ibada ga lugar Larabci wato shine wato da'a ga abin da kai kake bauta maka, mai da'a. Abin da kake bauta ma, to ka zama mai da'a ga abin nan, da bin umarni ne da hani ka bi haninsa. Amma ga sashen malamai na shari'a wanda suke na wannan fannin, wani ɗaya daga cikin malaman magabata ya ce ita ibada ma'anarta wato ta haɗa dukkanin wani aiki, suna ne na aiki ga duk abin da Allah ka so, kuma Allah ya yarda da abin nan, daɗa wannan abin a bayyane ke ko a ɓoye ke, to wannan shine ma'anar ibada Ga yadda magabata sun ka gabatar da ita. Sannan ibada tana da rukuna, sun ka ce guda uku. Rukuninta na farko shine son abin nan da za ka bauta ko kuma wanda kake so kai mai imani, shine Allah. Sannan kuma da ƙamna ga abin da kake so, kai mumini na kana ƙamna Allah. Sannan da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Duka waɗannan abubuwa hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayoyin Alƙur'ani sun ambace su. Abu na farko, so ga Allah. Wannan duk masana muke ga wannan, sai dai a ƙara tuna mana. Allah ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah."
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Baka manta wani abubuwa. Allah ta'ala ya ce: "Qul", ka ce musu manzon Allah, "in kuntum tuhibbuna Allah", ku musulmi gaba ɗaya masu imani, Allah ka samu cikin su. In ku zan kuna son Allah, to ku bi manzon Allah, ku bi shi, ku zama masu mutaba'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malaman tauhid suka ce, meye da'a ga manzon Allah da bin manzon Allah? Sun ka ce da'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wa zatanabu ma naha anhu wa zajara, wa Allah ya ubada Allah illa bima amara. Duk umarnin manzon Allah da mai da'a, duk abin da ya ce ayi, to kada ka yi kasala. Shi yasa wani wuri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba." Yace duk al'ummata za su shiga aljanna. Kaji to sai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wanda ya ki. Sahabbai suka ce: "Wa man ya aba ya Rasulullah? Wa zai ki biyan ka? Gashi yayi imani da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama." Annabi sallallahu alaihi wasallam ma da'a ni ma man da'a abin wanda mai da'a to zai shiga, wa man asani kuma faqad aba. Allah ka tsare mu daga saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka, wato in har kai mai imani kana son Allah, to ka so manzon Allah. Allah ce a so manzon Allah. Shi yasa malaman tauhidi suka ce ya halatta cikin addu'a ka kana roƙon Allah ka ce: "Allah, don sun da nika wa manzon Allah, ka biya min buƙatata." Don su manzon Allah ibada ne. Allah ce a so manzon Allah, amma mu sani son manzon Allah irin wanda Allah ya ce mu yi da irin wanda annabi ya ce mu yi, to ba wanda muka so ba mu. Don akwai masu son manzon Allah amma da baki, aikinsu ya nuna ba su son manzon Allah, amma sai wanda bai cikin su ka ganewa. Kana son manzon Allah, tufahinka, suturarka ta zai inda manzon Allah ce a bata, ka bata nan. Sha'air duka waɗanda an na musulunci a gane su ga huskar ka in geme na, da sauran sha'air waɗanda ka sa a ga mutum a ce mai son Allah na da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To don haka son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin ibada babba, shi an mahi girman ibada. Ka so Allah wa da annabi ya ce a so shi, ka so Allah wa da ya ce a so shi da kai ne, sannan ka bi Allah da annabi ya ce a bi Allah, ka bi annabi da ya ce a bi shi, kakka wuce wuri, kakka yi guluwi. Don ka san akwai wasu, ba sai na kama sunansu ba nan, ba wani ambaton sunansu ba ne. Su saboda son manzon Allah suna ganin manzon Allah ba ma mutum ba ne, sun canza mai halittar da Allah ba shi, wasu ne na so kai. Kaga wannan ba so ba ne, guluwi ne da ƙetare iyaka. Allah shi kare mu daga wannan. ‘Yan uwa musulmi, da ke cikin nau'in ibada abu na biyu, raja'i, ƙaunar Allah. Shi zan kana ƙaunar Allah ko yaushe, kana biye da Allah, kana biye da dokokin Allah. Faman kana yarjullaha wal yawmal akhir, Allah ya ce cikin abin nan, faman kana yu'min, can cikin ƙarshen suratul kahfi, Faman yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan salihan. Ban karanta ayat daidai ba.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ta'ala ya ce duk wanda ya zo yana son Allah da gaske, in kana son Allah to shi aikata aiki kyakkyawa, aiki managarci, kuma kada shi shirka da Allah, ma'ana kada shi haɗa Allah da wani, daɗa shirka ƙarama ce ko asagar ce, kakkai babba kakkai ƙarama, kada ka haɗa Allah da kowa. Wannan shi ya nuna kana son Allah, yana cikin ibada babba. Babin tauhidi malamai suna yawan kafa aya hujja da ayar ga nan malamai sun kawo ta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana wato ƙaramar shirka, a shirkul asagar, amma wagga aya babba ta game babba da ƙarama, kowace mutum ya ƙoƙarin kauce mata. Abu na uku, yawa musulmi, da malamai sun ka ambata ibada shine ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wa amma man khafa maqama rabbih.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Suka ce waton jin tsoron Allah, wa amma man khafa maqama rabbi, duk wanda ya ji tsoron tsayawa gaban Ubangiji ne, wato saboda Allah zai mai tambayoyi, don nassan Qur'ani ya nuna kowa sai Allah ya tambaye shi, ya bincike shi. To gudun wannan a tsare ka a ma tambayoyin nan, ka kada ba da ansa, su gagare ka ba da amsa, to sai ka tsaya ga dokokin Allah ka bi shi. To duk wanda ya yi wanga abin, to fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah ka sa mu cikin ta. Aljanna Allah a makoma tai, don duk fafutukar da muka yi, aljanna ta maka da Allah ka azurta mu samun ta. Allah ka yi mana tausanka, ka ba mu shi da rahamaka da jin kanka mu samu aljannarka, saboda aljanna Allah ya samu gare ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai yace masahabbai, babu wanda aiki ne ka ƙarshe shi. Suka ce annabi hadda ka? Yace illa an ta gama da ni Allah rabbi, sai ubangiji na tausayi. Kasa wannan tawalu ina irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma mu ga nassosin hadisai da ayoyi mun san annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, to shi a shugaban masu zama shi ka kai ko aljanna shi aka biya shiga. Amma annabi ya yi wanga tawali'in ne, ya kankantar da kai ne ga Allah domin mu koyi da shi ya sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi, abu na gaba cikin wannan takaitaccen bayani da nika yi, shi mu mutane bisa ga wacce manufa Allah ta'ala halicce mu? Wannan tambaya mai sauƙin ansawa ce ga wanda da imani. Kowane daga cikinmu ya san ba ya taho duniya na ba kawai shi ta kallon ƙwallo, shi ta dariya, shi ta da ya ga dama. Ai misali yanzu mai sassaƙa ƙota, in ka gana sassaƙarta akwai abin da ya kanuhi da ita, kila ya tafi sagatari ne ko kwasa ta yi ko sakalme ne, amma haka ɗaya na za ka mace shi ɓota ko sai su samu kuɗi. To mu ma mutane akwai manuhar da Allah ya yi mu a kanta. Shi yasa Allah ta'ala ce an mishi waɗannan mutanen duniya gaba ɗaya, afa hasibtum annama khalaqnakum abasan.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah ta'ala ce ku mutane kuna tsammanin ayyuku haka, ayyuku haka don wasa, yadda wasu ka ɗauki rayuwa sun ka lalata. Ina za kana wurin ƙwallon ƙwallo zane, ina za kana wurin buga ƙwallo zane, za kana zane, ina za kana. Shi kenan shi rayuwa ta gaba ɗaya ya rubuta shadul ne, bai da aiki sai ɓanna rayuwa ta yi. To ba don haka Allah ya mu ba. Wani ina za kana yau ko sassakuta za ta ci, yau sai ina, yau sai Gwaranyo, yau sai ina, yau sai Illela, yau sai ina, yau sai Shinkahi. Amma bai don lokaci da ya basuwa na neman sanin addinin Allah.
To kama ɗauki rayuwar mu don duniya ɗin mun ka taho. Allah ce a faɗa mana mu da ya halitta, shin muna tsammanin haka kawai Allah ya mu abasat? A ya hasabul insanu an yi turaka sudat? Eh, shi mutum yana tsammanin haka ɗaya ke sagaga. Ai ko dabba na da tsari. Don yanzu dabbobi in za suna wurin kiwo, za a ga wata nage tashi gaba sun bita. Sannan kowace ba ta mance jama'a ta za ta haɗu da suwa. To kai sai ka zanna kai ga ganan dabba ma ta hika umarni. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ta'ala ce wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa. Allah ce bai halicci jinsin mutum ɗan adam ba, aljani ba, jinsin aljannu da na mutane, illa da ya abudu, sai don su ibada kawai. Shi yasa wata rana Muhammadu Bello Amirul Mu'minin cikin wani littafin nashi Jala'u Sudur shina wa kai ne wa'azi, yace ya nafsu qumi lima khuliqti lahu, khuliqti lil jaddi laysa lil la'ibi, la tahsibi in fa'alta fahishatin an taftadi li qarabatin lin nabi, wal qurbu lil anbiya'i mu'tabarun bid din la bi qarabatin nasabi, la yanfa'u an-nasabu al qarib lama sami'ta tabbati yada abi lahab. Inji Muhammadu Bello. Sai ya umarni da ya unnida shina kiran rayuwa ta yi don ga ta kusa, don daga ta ga jiki ne kusa da shi take. Dama malaman larabci sun san ita ya unnida, malaman nawa sun halatta a kira na nesa da na kusa ita, sai umarni da ita kusa da shi don rai na ga jiki ne. Ya ce ya ke rayuwa ta, yana wa kan shi gargaɗi na, tashi ke aiki don abin da an ka halicce ki shi abota Allah. Kowan mu nan da wanda an muɗi da wanda an asi, duka Allah ya yi mu na don mu mishi da'a. Don haka Allah ya halitta mu, don haka Allah ya samar da mu. Allah ka ba mu ikon bin umarninka. Allah ta'ala ya ce don haka mala Allah ya ce don haka kere tashi ki yi ƙoƙari kakki wargi. Don me? Ya ce khuliqti lil jiddi laysa lil la'ibi. An halitta ki na ke rayuwar gatawa don ki ƙoƙari don ga ibadar Allah ba don wasa ba. Ya ce ke raina kakki yi tsammanin in ki aikata mugun abu za ki samu wata fansa, wata kusanta ga wanda daga cikin bayan Allah. Ya ce da kusanta ga wani na sa shi amfani wani, da Allah bai ambaci tabbata da Abi Lahabi ba. Ka dibi alaƙa Abu Lahabi da alaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A can sama shina cikin uwayen annabi, amma kuma duk muna karatun Alƙur'ani ko yaushe tabbati ya da Abi Lahabi wa tabba. Ai kana ganin ko jahilai in wani abin da ba daidai ba sai a ce a karanta mai tabbata ya da don shi tambaɗe. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu
Bismillah.